Abin da ya sa a gaba sai cutar da Ahlus Sunna. Ya je ya kai Profesa Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, ya kai shi ƙara wai cewa ya zagi manzan Allah. Ya kai Dr. Abdallah Usman Gadon Kaya, shi ma ya kai shi ƙara cewa ya ci mutuncin Annabi. Ya zo ya zaƙalƙale akan cewa lallai a gurfanar da Malam Lawan, cewa shi ma Malam Lawan ɗin nan ya ci mutuncin Annabi. Ya zaƙalƙale, ya fi kowa zaƙalƙalewa, ya nuna su ne na Allah, su ne Muhammadawa, su ne kaza. Kowa ya ji wannan abu din a garin nan. Gari ya ruɗe, ana ganin shi ne Muhammadawa, duk abu kaɗan zai fito ya bidiyo ya yi kaza. Sai gashi cikin ruwan sanyi yanzu, sai gashi abin da ya fito nasa mutane suna ta mamaki, kuma ba abin mamaki ba ne. Wasu ɗabi'u ne nasa kaɗan ma Allah Subhanahu wata'ala ya haska wa jama'a. Sai gashi ba Ahlus Sunna ne suka kai shi ƙara ba, ba kowa ba ne, a'a, gwamnatin da yake rajin gwamnati ki zo ki kama mun waɗannan makiya Annabi ne, to gwamnatin ce yanzu take tuhumarsa cewa ma ɗan 419 ne. Abin da zai baka mamaki ko, galibi idan ana tuhumar mutum, in ana tuhumar mutum da wani abu, to farko zargi ake cewa. Amma abin da ne mamaki, yadda za ka ga kamu na Ubangiji, sai gashi kwamishina ne guda ya fito, ba zargi yake cewa ba, a tabbas yake tabbatarwa cewa dan 419 ne, barawo ne, kaza ne, yana faɗan munanan ɗabi'u, yana cewa wannan mutumin yana da su. Kuma gashi fa yana cewa malami ne, amma yana faɗan waɗannan munanan ɗabi'un gare shi. Kaga wannan Allah ne yake yin aikinsa, Allah ne yake yin aikinsa. Babu irin ƙiyayya, babu irin ƙarya, babu irin ƙage da wannan bawan Allah bai yi ƙoƙarin ya liƙa wa Ahlus Sunna da suke bari'un, suna kuɓuce kan wannan abubuwan, wallahi sai dai ƙoƙarin ya liƙa musu. Sai gashi ba wanda ya sa su. Kaga yanzu inda a ce Ahlus Sunna ne suka kai shi wannan ƙarar ko kuma suke wannan tuhumarsa, sai ka ji an fito Muhammadawa, ana "Muhammadawa, ku zo ku taimaki shugaban Muhammadawa, Muhammadawa ku fito." Amma yanzu tun da aka yi wannan kadiyar, dan Allah ka ji wani Muhammadi, wani Muhammadawa wanda ya fito ya kare shi? Gwamnati ce ta tuhume shi, ba wanda ya fito ya kare shi. Wanda idan muka lura a baya, mu lura da wani abu wanda za mu lura da shi. Akwai wani bawan Allah a Zaria wanda aka tuhume shi, sojoji suka zo suka kama shi akan wata tuhuma da ake masa, wanda Allah yana gani dukkaninmu ba mu ji daɗin irin tuhumar da ake wannan bawan Allah ba bisa ga wannan abu. Kuma muna da addu'ar idan kubutacce ne, Allah ya kuɓutar da shi, idan ba shi da laifi, Allah ya kuɓutar da shi. Kaga ai mutanensa waɗanda suke bin sa, 'yan ɗariƙa, sun fito suna ta bashi kariya, sun fito suna ta bashi kariya ta ko'ina cewa a sake shi, a yi firi da shi, a yi kaza. An gane ko? Amma yanzu wannan bawan Allah da aka fito aka kama shi, yanzu kaga wani ba Muhammadi wanda suke karaji a wancan lokacin da yake so ya wasu Malam Lawan sharri, ya wa Professor sharri, ya wasu Dr. Abdallah sharri, kaji wani mutum ɗaya ya fito yana ƙoƙarin a kare shi? Ba wanda ya fito, shiru kake ji. Saboda me? Gwamnati ce take tuhumarsa. Kuma gwamnatin tuhumar da take masa ko tana tuhumarsa akan kayan gwamnati da yake almundahana, yake ko wannan da su, kuma tana tuhumarsa akan na al'umma ma da ya almundahana da su. Yanda za ka san duk makircin da za ka shirya, wallahi ka gina ramin, in za ka gina ramin mugunta, ka gina shi daidai kai. Allah dama ya gaya mana: "Wa makaru makaran wa makarna makaran wa hum la yash'urun." Yace: "Fanzur kaifa kana aqibatu makrihim anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in fatilka buyutuhum khawiyatan bima zalamu." Yace: "Wa makaru makaran", kuna kulla makirci, Allah kuma yana shirya muku tanadin irin makircin da kuke kullawa. Duk yadda zaka kullawa mutumin da ka san bai yi ba, ka yi ƙoƙarin sai ka liƙa masa abin da ya yi. Wai dan Allah, wai wannan mutumin, abin da zai baka mamaki, wai ya kalli Dr. Sani Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, wanda ya ɗauki littafin da Dr. Sani ya yi akan manzon Allah Nabiyyur Rahama, wallahi ya fi wannan littafin girma. Ya ɗauki biro ya rubuta don soyayyarsa da manzon Allah, don ba da kariya da manzon Allah. Wai ya kalli Dr. Sani, wai ya ce shi makiyin Annabi ne, wai ya kai shi ƙara. Dan Allah ka duba yadda ake rayuwa irin wannan lokaci. Wannan kazamu mutum wai shi zai kai Dr. Sani ƙara, wai tsari Dr. Sani makiyin Annabi. Sai gashi da aka yi shiru.
Sai Allah subhanahu wata'ala ya zo, makircin da ya kulla gashi Allah yana warware shi. Allah ya ce wahum la yash'urun, ba sani ba. Allah ya ce fanzur kaifa kana aqibatu makrihim, ka duba ka ga ƙarshen makircin su, anna dammarnahum, gashi mun dammara su. Yanzu wanda yake tutiyar shugaban Muhammadawa shine ya koma gwamnati take kiransa da ɗan 419, take kiransa da ɓarawo. Ba fa kowa ne fa sa masa wannan sunan ba, wallahi a gabakin kwamishinan muka ji suna faɗa. Kuma kamata ya yi ma inda za a ɗan yi masa da sauƙi-sauƙi a ce ana tuhumarsa kafin kotu ta tabbatar, amma wallahi kai tsaye suke tuhumarsa. Ka san wannan yin Allah ne. Shi yasa Allah ce wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahli. Mummunan tanadi da za ka yi wa wacce mutane wallahi baya fadawa sai ga ahalinsa. Yanzu ahalin abin ne gashi nan shi da yake tara ƙarajin. Yanzu ko wannan abin nan na Muhammad na Malam Lawan, kowa ya ga yadda Malam Lawan aka zauna da shi ya karatu na ilimi akan abin da yake nufi na karatu, ya warware komai duk gabaki ɗaya, malaman sai da jikinsu ya sanyi. Amma wannan bawan Allah ya fi kowa tsagalgalewa akan Malam Lawan. Akan Malam Lawan wannan bawan Allah fa har gwamnati ya kai ƙara, wai in ba za ta ɗau mataki ba ita tsaya ya kai ta ƙara. Har Attorney General ya kai ƙara, har kwamishina ya kai ƙara, saboda ƙetare iyaka, saboda azzalimi ne shi. Shi dole sai an cutar da wani Ahlus sunna a garin nan. Sai ga shi da ranmu muna numfashi, muna ji, muna gani ga abin da ya faru gare shi, kuma wallahi ba sa hannun ɗaya daga cikin Ahlus sunna a cikin mu. Shi yasa satubdi lakal ayyamu ma kunta jahilan. In dai kana nan zaka ga yadda ranaku za su dinga baka labari. Wannan izina ne. Fa'tabiru ya ulil absar, ku wa'azantu, ku lura ya ku masu hankali. Yanzu a nan wajen kadai zaka fahimci suwaye akan hanya ta daidai, suwaye kuma akan hanya ta bata. Kuma wallahi muna nan da ku, za ku dinga ganin ana zaƙulo irin waɗannan mutanen. Wannan abin da aka zaƙulo na wannan mutum wallahi kaɗan ne, kaɗan ne cikin mai yawa, kaɗan ne cikin mai yawa. Allah ya kiyaye. Duk wannan halin da ake ciki kenan. Yanzu dai kaga mutane kowa yana gani, yanzu duk ga baki ɗaya waɗanda suke mara masa baya kowa ya ja baki ya shiru. Akwai wani lauyansa da yake zakalkalewa yake ta abun nan, shi ma ya yi shiru ya kasa komai akai. Kuma yanzu nake gani ɗazu da zan tawo nake ganin wai ko an ba da belinsa ne ma, belin ma an ki cika, an kasa cikawa. Ya tafi gidan yari ko ya tafi bursin, zai je ya ci gabza kenan. Inna lillahi wa inna, Allah ya kiyaye. To wannan shine wallahi malam, Allah ne yake nuna mana izina cewa wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahli.